أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaban karatunmu shine za mu tashi a faslun fi tahara. Wannan fasali ya zo yi muna bayani wato a cikin tsalki. Duk inda ka ji an ce faslun ko babun, to akwai haza da ya gabace shi wanda ake kaddarawa. Shi yasa wajen fasara sai a ce wannan fasali kenan, haza faslun fi tahara. Haza din ko ba rubuta ana kaddara shi wajen fassarawa. Haza faslun kenan, faslun fi tahara, wannan fasali ne wanda zai yi muna bayani fi taharati a cikin tsarki. To sai ce su'al, tambaya, kam aka samu tahara, tsalki ya kasu ya zuwa kashi nawa? Jawabu, amsa, at-taharatu qismani, tsalki kashi biyu ne. Taharatu hadasin, tsalkin hadasi, wa taharatu khabasin, da tsalkin khabasi. Hadasi shine duk abin da ya hita ga jikinka, hitsari ne, kashi ne, iska ne wanda ake ce Hausa ake ce matusa, ko abin nan maziyi ne, ko maniyi. Sai dai in ya zama maniyi sai ya zama hadasul akbar. To abin da ya hita ga jikinka, to yin tsalki dalilin wannan abu da ya hita ga jikinka shine tsalkin hadasi. Tsalkin habasi ko wannan abin da ya hita ga jikinka ya zama ya taba suturarka ko jikinka ko wurin da za ka yi sallah, tsalkake wannan shine tsalkin habasi. Abin nan naka ne wanda ya ga jikinka, ko na wani ne, ko wata najasa ce ko wace iri, in dai ta taɓa jikinka ko suturarka ko inda za ka yi ibada, tsalkake wannan wuri shine tsalkin habasi. Allah ya samu gane. Tambaya ta gaba ce, hal yasihu al-jami'u bi ayyi nau'in min al-miyahi? Shin yana in tsalki, wannan tsalki na hadasi da khabasi su duka suna inganta bi ayyi nau'in min al-miyahi, da kowane irin ruwa ka samu, kowane irin nau'in ruwa ka samu suna yin wannan tsalki na hadasi da khabasi? Amsa ita ce, wala yasihu al-jami'u, dukkan su tsalkin hadasi da na khabasi ba su inganta illa bil ma'i at-tahir al-mutahhiri, sai da ruwa at-tahir mai tsalki, al-mutahhir mai tsalkakewa, ruwa mai tsalki mai tsalkakewa. Akwai ruwa mai tsalki wanda bai tsalkakewa, kamar ruwan da ruwa ne ga su amma horau-horau ya shiga ciki, ko zuma ta shiga ciki, ko wani mai ya shiga ciki, suna da tsalki amma ba su tsalkakewa. Ana iya shan su, ana iya dahuwa da su, amma ba su arwalla, ba su tsalki. Tambaya ta gaba, ma huwa al-ma'u at-tahirul mutahhir? To wani irin ruwa ne ake ce ma ma'u tahir, ruwa mai tsalki, al-mutahhir mai tsalkakewa? Amsa, jawab, amsa ita ce, wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu. Ruwan mai tsalki mai tsarkakewa shine wanda launin shi bai canza ba, kularkin shi bai canza ba, shi na nan kular ɗin ruwa yadda an kasan shi. Aw ta'amuhu, ko kuma ɗanɗanon shi bai canza ba. Ruwa an san ruwa ba su da ɗaci, ba su da tsami, ba su da bauri. To in ka ji bauri ga ruwa shiga yayi, in ka ji ɗaci ga ruwa shiga yayi, in ka ji tsami ga ruwa shiga yayi, to kenan ɗanɗano bai canza ba, ɗanɗanon tunanin yadda yake, ba ɗaci, ba tsami, ba kuma bauri. Aura ihatuhu, ko kuma wajen warin ruwan, ruwa an ga sanin abin da an ka san ruwa ba su da ƙamshi, ba su da ɗai dugu-dugu, da kaji ɗaya daga cikin wa'annan to lalle shiga yayi. Bima yufariquhu galiban, ga abin da ke rarrabewa ga mahirin jaye, wanda da ya shiga cikin ruwan ana gane cewa abu kaza ya shiga, ba sai wato wani ya faɗa ma ba. Da ka kai ruwa ga hancinka, in nono ne ya shiga kana gane ka ce akwai ƙasnin nono ciki, ko kuma in petrol ne ya shiga za ka ce kai ruwan ga suna warin petrol. Da abin da yake da wanda kuma idon ka zai gani, ka ga ya na gashi sama, ka ce ruwan ga mai ya shiga ciki, to shine abin da yake rarrabewa, da gani kana iya ganewa. Tambaya ta ce, da yake ka ce bi ma yufariquhu galiban, ma huwa shay'u allazi yufariquhu galiban? Menene abin da ke rarrabewa ga ruwan ga mahirin shayi wanda ana iya sanin ya shiga ciki? Menene shi? Jawabu, amsa, Kazzaiti, kamar mai, in ya shiga cikin ruwa ana ganin sun ya taso sama, ana ganin yana yanan shi bisa, sai a ce ruwan ga wani matsi ya shiga ciki. Wasamni, zaiti shine mai wanda bai kwana, kamar man gyada da abin da ya kama da kan duk man da bai kwana shine zaiti. Wasamni, ko mai wanda ke kwana, man shanu ko wani duk mai wanda yake daskarewa ya kwana shine samni. Wadda sami, ko romuwa, a dafa nama ruwan nan na dahuwa, romuwa ake ce mai da Hausa. To wannan ma in ya shiga cikin ruwa za a ga matsin shi ya tashi, shi ma wannan ruwa ba su amfani. Kullihi, dukkan waɗannan da an ka ambata, wato su ne ma yufariquhu. Wal wadahi, haka nan daudar tumaki. Wadahi, a daudar tumaki aka nufi da shi, ba ɓargo ba, suna cewa ɓargo, ba ɓargo an wadahi ba, daudar tumaki. In ka duba ƙasa yayi mai sharhi, tunda mai su'al wal jawab ne kake dubi. In ka duba ƙasa ya ce wal wadahu, abin da an wadahu, ma ta'allaka bi aswafil ganami, abin da ya shahi, ya ratayu ga ainihin gashin tumaki, min al bawl, na hitsari, wal ba'ri, da kashin su, sai gashin nasu yayi shawur, wato hitsari da kashin inda suke kwana. To wannan shine wato wadahi, in ya shiga cikin ruwa za su zai canza, ba su arwalla. Wannan shine in ka duba za ka gani cikin sharhi. A wasu sabun, haka nan sabun, wato sabulu in ya shiga cikin ruwa shikenan ba su amfani, ba su tsalki, ba su wankan janaba, ba su arwalla. Wal wasakhi, da dauda ta mutane. Wasakhi shine daudan mutane, wadahi daudar tumaki. Wa nahwihi, da abin da ya kama da wa'annan, su ne ake nuhi da abin da in ya shiga ana ganewa shina bambanci. Tambaya ta gaba: hal fi turabi ba'asun in gayyara ma? Shin in ƙasa, launin ƙasa ya canza ruwa, shin akwai laihi? Ƙasar wuri sha ce, an kai ruwan sama sun kai shawur, ga ruwa sun yi shawur, kuma al'ari ga al'ada nau'in ruwa ba sha ba ne. Ko ƙasar wurin fara ce, an kai ruwan sama sun ka taru sun yi tafki mai yau, amma ga sun yi wari kal. An san ko launin ruwa ba fari ba ne, to amma launin ne ya zama bitturabi da ƙasa ne, ya zama da ƙasa ne, shi akwai laihi? Jawabu, amsa: wala ba'sa biturabi, babu laihi ga ƙasa in ya zama shace ruwan, an kai ruwan sama sun ka taru, ga su ruwa mai yawa amma sun yi shawur, wannan ana aikin ibada su bai cutawa. Wal ham'ati, ko kuma wurin yana da kanwa, an kai ruwan sama, tafki gashi nan babba ya tara ruwa, amma in ka taba kana jin wato ɗanɗano na kanwa, wannan tun da ƙasar wurin ne, wannan ana iya amfani da su, la yadurru. Wasabiha, ko kuma ƙasar gishiri, wurin akwai gishiri, an kai ruwa, ruwan gasu masu yawa, amma in ka taba kana jin gishiri, tun da daga ƙasar wurin ne, wannan bai hana musu amfani na addini. Wal ashurri, ko kuma kwarmatako, ya koma ga kenan farar ƙasa, kwarmatako wasu ke cewa, wasu ce kwalkwali, abin da mutanen ƙauye ke goga ga bakin ƙwarya fari. To wannan wato in ka koma English limestone, wato farar ƙasa. To wannan wato in ƙasa wurin ƙasa fara ce, an kai ruwa sun kai fari kamar ruwan warwaro, la ya durru, kana iya amfani da shi, kana tsalki da shi, kana wankan janaba da shi, kana komi da shi, tunda launin ƙasa ne yasa ya canza. Wa nahwihi, ko abin da ya kama da shi, wannan duka ba su hana a yi amfani da su, tunda daga ƙasa ne abin wannan canshi nasu ya samu. Sai fa'ida, ya ce kenan bayanin na yi ma baya shine zai kawo ma, ya ce alhadasu, abin da ake ce ma hadasi, huwa al-man'ul qa'imu bil a'dha'i, shine wani abu wanda ke hanawa, wanda ke tsayuwa ga gabbai, limujibil bauli, wanda ya wajabtar da hitsari, ka hitsari, to yanzu hadasi ya samu, ko kashi, wa nahwihi, ko abin da ya kamata shi kenan, kashi ko mazi ko wadi ko mani ko iska. Rashin arwalla ma kan shi ana kiran shi hadasi. Duka wa'annan wato hadasul akbar, hadasul asgari ne. Idan ya zama mani ne sai ya zama hadasul akbar, hadasi mafi girma. Wal khabasu, abin da ko ake ce ma khabasi, huwa qiyamun najasati bil badani, shine tsayuwan najasa ga jikinka. Najasan nan da ta hita taka ce ko ta wani, sai ga ta taba jikinka, aw saubi, ko ta taba suturarka, aw makani, ko ta taba inda za ka yi ibada. To wannan yin tsalkake wannan abu inda najasa ta taba ga jikinka ko tuwanka ko wurin za ka yi ibada shine tsalki na khabasi.
Qauluhu, maganan malam da ya ce, wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu, yana dangane da ruwa, yana magana dangane da ruwa, shine wanda launin shi bai canza ba. A ila har zuwa duk abubuwan da ya faɗa, ya'ani abin da ya'ani bihil ma al mutlaq, abin da yake nuhi da shi, wato ya'ani bihi, abin da yake nuhi da shi al ma al mutlaq, ruwa sakakke wanda komi bai shiga ciki ba, sawa'un duddai kana ma a baharin, ruwan kogi ne, au naharin, ko ruwan korama ne masu gudu, au bi'irin, ko ruwan rijiya, au matsarin, ko ruwan sama ne, duka waɗannan ruwa kulluha dukkansu tayyibun masu daɗi ne, tahirun masu tsalki ne, mutahhirun masu tsalkakewa ne lin najasa ga najasa. Ruwan sama, ruwan kogi, ruwan rijiya ko ruwan korama, duk waɗanga ruwa ne masu tsalki in dai wani abu mai ɓatawa bai shiga cikinsu ba bayan ka ɗebo su. Na'am. Sai tamrini. Ya ce a tambaya ta farko, mayyiz baina taharati hadasin wa taharati khabasin. Ka yi bayani menene tsalkin hadasi ko menene tsalkin khabasi. Kenan in ka karanci darasin da kyau ko ka sharaba kana iya ba da ta. Tambaya ta biyu, ma huwal ma'ul mutagayyiru, menene ruwan da sun ka canza? Kenan ruwan da wani abu wanda ya shiga cikin su, abin nan najasa ne ko ba najasa? Ma'ul mutaghayyir, menene ruwan da sun ka canza? Kenan ruwan da najasa ta shiga ko ma waɗanda abin da ba najasa ba shiga. Misali ruwa sai horo-horo ya shiga ciki, ya zama ma'ul mutaghayyir, amma wato bi shay'in tahirin. Ruwa masu sun jirkita amma da abu mai tsalki, wannan ana iya sha su, ana iya dahuwa da su, amma ba su alwala, ba su tsalki, ba su wanka, ba su wankan haila, ba su wankan janaba, ba arwala da su. Haka nan ma'ul mutaghayyir bi najasin, ruwan da sun ka canza da najasa, yanzu su ba a shan su, ba a aikin, ba a dahuwa da su, ko ba su addini. Kenan ruwa mutagayyir sun kasu kashi biyu, mutagayyiru bi shay'in tahirin wa mutagayyirin bi shay'in najisin. A wanda sun ka gurbata, sun ka cuɗanyu da abu mai tsalki, ana dahuwa da su ana sha. Wanda sun ka canyu da abin da yake mai najasa ne, ba a dahuwa da su, ba a sha. Na'am. Ma ma'anar dasami wal wadahi? Me ake ce ma dasam? Ka riga ka mun faɗa baya, shine an dafa wani abin dafawa romu, wannan ruwan dahuwan nama su ne dasam. Wadahi ko daudar tumaki mun yi bayani. Wannan shine wato tambayoyin da ya yi ma yake so Yesu ke gani in ka gane darasin da ya gabata. Ci gaba ya ce fasulun fin najasa. Wannan fasali zai yi mana bayani dangane da najasa. Tambaya, ma za yuf'alu idza ta'ayyanat najasatu? Mi ake yi, mi za a yi, mi ya kamata a yi idan najasa ta ayyana, ga ta ana ganin ta ta taba wani wuri, ga ta bayyane? Jawab, amsa, idza ta'ayyanat najasatu, idan najasa ta ayyana ga ta ana gani, gusula mahalluha, to a kame iyaka inda ta taba a wanke. Fa in tabasat, idan ko najasa ta watsu, kaga ta ɗigo nan, kaga ɗigo nan, kaga ɗigo ta watsu ga suturarka, to gusula sawbu kulluhu, yanzu a wanke tuhon dukkan shi, wanke wuri guda bai isa. Tambaya ta gaba, mal hukumu idza shakka fi isabatin najasati aw asabahu shay'un shakka fi najasatihi? Me hukunci idza shakka fi isabatin najasati, idan yayi shakka cikin cewa najasa ta same shi, najasa ce ga ta yana gani, bai shakka cikin kasancewar ta najasa, amma sai ta tumayo, yanzu inda shakka shi ke, ta taba shi ko bata taba shi ba, nan shakka shi take. Aw asabahu shay'un, ko kuma wani abu ya same shi, bai shakkan ya taɓe shi, amma shakka fi najasatihi, yanzu inda yake shakka abin nan da ya taɓe shi najasa ne ko ba najasa ba. Ka sa hankalinka da kyau. Abu na farko najasa ne, babu shakka cikin najasuwan shi, amma shakka fi isabati, ya yi shakka cikin abin ya same shi ko bai same shi, amma bai shakka cikin najasuwan shi. Wannan kuma bai shakka cikin ya taba shi, inda yake shakka shi najasa ne ko ba najasa ba. In haka ya faru, me hukunci? Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda yayi shakka najasa ce ya ga ta aininta ya tabbata tattumayo, yanzu yana shakkan ta taba shi ko bata taba ba, to na baha, ya zuba ruwa inda yake shakkan ta taba, ba sai ya kama ya murshi ya wanke bai zuba ruwa wurin. Wani asabahu shay'un, in wani abu na ruwa ya tumayo ya same shi, ya tabbata ya same shi, yanzu ba shakka yake yi ba, amma shakka fi najasatihi, abin da yake shakka abin nan da ya taba shi najasa ne ko ba najasa ba, to fala na baha alaihi, ba wani yayi kawai ya kawai da kai ya ɗauka ba najasa ba ne. Misali kana wucewa bakin gida, akwai wata kazawan mace sai ta watsa ruwa da cikin gida, sai sun ka same ka, sai kana tunanin ruwan da sun ka watsa sun ka tabe ni, Iske masu tsalki ne, iske masu najasa ne, to ka ɗauka ba masu najasa ba ne kawai, shi kenan. Amma in abin ruwan najasa ne sun ka to mayo ma yanzu inda kake shakka sun same ka ko ba su same ka ba, to inda kake shakka sun same ka nan ka zuba ruwa. Tambaya ta gaba, ma za ya fa'alu idza tazakkara najasata? Me zai aikata idan ya tuna najasa wa fi salata, yana cikin sallah? Ya zai yi? Yana cikin sallah sai ya tuna ashe sutura shi tana da najasa. Jawabu, amsa: wa man tazakkara najasata, duk wanda ya tuna najasa, wa huwa fi salata, yana cikin sallah, qata'a, shi yanke sallar tan, illa an ya khafa khuruj al-waqti, sai dai in yana tsoron shaitan lokaci, to ya ci gaba da sallar shi, saboda wala khairu ta'khiru tahara li adami tahara, bai halatta ba a jinkirta sallah lokacin ta ya wuce don rashin tsalki. Tambaya ta gaba, ma hukumu man salla biha nasiyan? Me hukuncin wanda yayi sallah da najasa, ya manta yayi sallah, sai da ya gama ya tuna ashe sutura tana da najasa? Jawabu, amsa: wa man salla biha, duk wanda ya sallah da najasa, nasiyan, da mantuwa, wa tazakkara, ya tuna, ba'da salami, bayan ya sallama ya tuna ashe sutura ga tayi tana da najasa, to a ada fil waqti, wannan sallah ya sake ta in akwai lokaci. To duk sallar da an ka ce ya ada fil waqti, to sake ta mustahabi ne. Wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Duk inda an ka ce a ada fil waqti, to wannan mai dawa mustahabi ne. Muna cin mai gaba cikin littafin, sai mu dakata anan. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu mu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.